'Yan sha'ani kashi na 8. Sana kuwa ta sha wahala a hannunsa, ta gurzu sosai fiye da tunanin mai saurare. Kana ga zazzaɓin da ya sako ta a gaba. Bata farka ba sai misalin ƙarfe 3:30 na rana. Haka ta tashi alhamdulillah ta ji jikinta wasai kamar ba ita ba. Wanka ta je ta fara yi kana ta ɗauro alwala ta gabatar da sallar azahar. Wata irin yunwa take ji, da sauri ta shiga kicin ta soma haɗa tea ta sha. Kana ta dafa indomie da ƙwai ta fito tana ci. Wayar ta janyo ta tarar da missed call ɗin guy ɗinta ya fi a ƙirga. Ɗagawa ta yi ta kira sa, bugu ɗaya ya ɗauka ya ce, "Wai Allah na, wallahi gaba ɗaya hankalina ya tashi, har na fara tunanin ko in zo in duba ki, lafiya kuwa?" Ta ce, "Alhamdulillah, wallahi yau na yi busy ne gaba ɗaya wayar ba ta tare da ni, ajiye ta na yi a gefe, don idan ina tare da ita ba aikin da zan ɓarkata a gidan nan, shi yasa kawai na wullar da ita. Yanzun nan ma na ce bari na kira ka sai gashi na tarar da missed call naka." Ya ce, "Wai Allah na, ashe dai na samu gurin zama tunda har ana tunanin kirana." Murmushin gefen baki ta yi, ta ce, "Ka ji da shi dai, yanzu me labari wannan kiran haka rutututu, kai shikenan tunda ka kira ban ɗaga ba, sai ka soma tunanin zuwa ka duba ni kamar wata ƙaramar yarinya." Ya ce, "Eh mana, ai idan ka kira mutum ka ji ba amsa, to ya kamata ka zo ka duba sa, maybe ba shi da lafiya ne ko wani abin ne ya same shi." Ta ce, "To don Allah, ni dai daga yau idan ka kira ban ɗaga ba, to zan kira ka daga baya. Kar ka yarda ka kwaso jiki ka zo idan ba ni na baka damar zuwa ba." Ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Haka dai na faɗa, idan kuma ka ƙi jin magana ta ka zo, to wallahi ka zo a banza, don ba zan taɓa fitowa ka gan ni ba, saboda haka sai ka zaɓa." Ya ce, "Shi kenan Gimbiya, ai yadda kika faɗa haka za a yi, dole ne na bi umarninki." Ta ce, "Da dai ya fi ma kwanciyar hankali idan kana so a ci gaba da magana da kai." Ya ce, "Yo ai ni wuce magana nake son a yi da ni, dole na lallaɓa Gimbiya sarautar mata." Murmushi kawai ta yi masa na gefen baki, ita gaba ɗaya ta gundura da jin muryar tasa. Haka dai ya ta janta da fira daga mm sai mm kawai take yi masa. Har ya gaji ya ce mata sai sun yi magana anjima. Ta ce, "Anjima kuma duk wayar nan da muka yi da kai bata isa ba?" Ya ce, "Eh mana, ai ni bana gajiya da jin sautin wannan zazzaƙar muryar taki mai rikitar da ni, don haka sai na kira ki da anjima." Ta ce, "To shi kenan, na ji, idan ka kira ka ji shiru, to na yi bacci, don ina ga yau da wuri zan kwanta." Ya ce, "Shi kenan, ai insha Allah ba za ma a jima ba zan ƙara kira, saboda ba na son ki yi bacci ban ƙara jin zazzaƙar muryarki ba." Ta ce, "To shi kenan." Ta datse kiran ba tare da ta ƙara sauraron abin da zai biyo baya ba. Tashi ta yi bayan ta ƙarasa cinye indomin, ta wanke plate, kana ta soma gyaran gidan tun daga ɓangaren na Aryan har zuwa na general falo da ke nan. Ta tattara komai, ta yi mopping, ta baɗe sa da turarukan gida. Kana ta shiga kicin, ta soma kicaniyar ɗora masa girki. Kiran sallar la'asar ne ya dakatar da ita. Ta fito ta yi alwala ta gabatar da sallah, kana ta koma kicin ta haɗa masa abinci mai rai da lafiya. Ta jera komai a kan dining, kana ta je ta yi wanka, ta sa wasu riga da skirt na material masu masifar kyau. Sun zauna a jikinta daram, bumbum ɗinta da suka ƙara ciccikowa kuwa sun yi tamfatsa-tamfatsa da su gwanin burgewa. Ta kafa ɗaurin ɗankwali, ya yi mata kyau sosai, ta feshe jikinta da turaruka. Kana ta zo ta zauna falo. Ai kuwa sai ga dirar motocin Aryan ɗin ya dawo a gidan. Sai gashi ya turo ƙofar falo ya shigo. Da sauri ta tashi ta rungume su tana masa sannu da zuwa. Lumshe idanunsa ya yi saboda jin saukar duma-duma ɗin breast ɗinta a kan jikinsa. Ya wani lumshe idanu, kana ya janye ta a jikinsa. Ya ce, "Ya jiki?" Ta ce, "Alhamdulillah." Amsar kayan hannunsa ta yi, suka haura sama, ta ajiye komai inda ya kamata, kana ta haɗa masa ruwan wanka. Ya shiga ya yi, ya fito, kana ta taya shi shafa mai, ta ɗauko masa kayan hutawa ya saka, ya feshe jikinsa da turaruka, kana ya sauko falo, ta haɗa masa abinci. Ya zauna ya cika cikinsa tab, yau baya jin iskanci, bai sa ta ta zauna tana basa a baki ba. Falo ya dawo ya zauna, ya ce, "Sana, yanzu ba abin da ke miki ciwo?" Ta ce, "Wallahi yallaɓai alhamdulillah, tunda na tashin nan har wani kuzari nake ji a jikina." Ya ce, "To haka ake so." Daga haka bai ƙara magana ba. Ta ce, "Yallaɓai." Ya ce, "Da magana?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To saki, ina jin ki." Shiru ta yi tana nazarinsa, shi kuwa a zahiri sauraron ta yake yi.
Sai dannar wayarsa kawai yake yi. Ita kuwa ganin yadda yake dannar wayar sai ta ga kamar bai ma da lokacinta, ba sauraron ta yake yi ba. Shi kuwa jin shiru sai tashi yayi zai bar falon. Ta ce, "Yallaɓai." Ya ce, "To ke zo ke girke ni. Ke ce da magana ba ki yi magana ba, ke yi shiru ke wani zura min ido kamar wani baƙonki. Me kike so na yi miki ne?" Ta ce, "Dama ina so in fita ne." Ya ce, "To sai aka yi yaya?" Ta ce, "Ina son ka bani damar fita ne. Ina gudun na fita na yi laifi." Ya ce, "Ok, yanzu bayan ke kawo min wani gardi a gida da sunan saurayi, shine kuma za ki tsiri fita? Ki dai ce kina son ya zo ya ɗauke ki ne a mota ku fita. To Allah ba da sa'a, ke kika sani duk abin da kika jangwalo ya ƙare can bisa kanki." Yana gama faɗar haka ya juya zai bar gurin. Ta ce, "Sorry yallaɓai, wallahi ban faɗa don na ɓata maka rai ba." Wani juyawa ya zuba mata lulu eyes ɗinsa da suka soma rikiɗewa. Ya ce, "Ke, ba na son shashanci da iskanci. An gaya miki na ji takaici ne ko raina ya ɓaci? Ke ɗin wace ce a gurina da har za ki yi abin da zai ɓata min rai? Ke ɗin ba komai ba ce. Idan ma har kina tunanin ke ɗin wani abu ce a tattare da ni, to ke ba komai ba ce. Duk tsiyar da za ki yi, ki je can ki ƙarata. Shashasha kawai." Yana gama faɗar haka ya haura sama da sauri, ƙirjinsa na dukan tara-tara. Sam ko kaɗan bai ji daɗin gayen da ta kawo a gidan suka yi fira ba. Yanzu kuma wani abu ne ya ji ya tokare masa zuciya da ya ji zancen za ta fita. To idan ta fita ina za ta je ne? Maimakon ta ce masa ma tana son ya kai ta ta ga gida da danginta, amma sai zancen wai za ta fita? Kawai ita a ciki duk abin da za ta yi ta yi. Yo shi wai meye ma damuwarsa da duk tsiyar da za ta shuka? Haka ya je ya kwanta kan sofa yana dafe kansa da ya soma sarawa. Ita kuwa masifar ciwo ta ji da maganganun da ya faɗa a kanta. Lallai kuwa za ta nuna masa ita ɗin tana da wani gurbi a zuciyarsa, saboda ta hango tsantsar kishi a tattare cikin idanun nasa. A fili ta furta, "Ka ga min mutum yana so yana kai kasuwa." Wata zuciyar ta ce, "Ki daina yaudarar kanki, ina wani so yake a gurin? Bayan ya gama gaggaya miki magana ke ɗin ba komai bace a gurinsa, ba kya da wani matsayi, ki ma daina wahalar da kanki, ki je ki yi da wanda yake yi da ke." Ai kuwa komawa ta yi kan kujera ta kwanta tare da janyo wayarta, ta kunna data ta ɗane online. Ai kuwa sai ga gayen nata yana online, suka soma chatting, ta saki jiki da shi kamar ba ita ba, sai firarsu kawai suke zubawa. Ya ce, "Wai ko in zo in ga kyakkyawar gimbiyata ne?" Ta ce, "To yanzu an hana ka ne?" Ya ce, "Au, ke manta abin da kika faɗa, kar na yarda na zo sai da izininki?" Ta ce, "To an baka dama, za ka iya zuwa ka ganni." Farin ciki kamar ya kashe sa, ya ce, "Ai kuwa ga ni nan wanka ma na fito, na ji saƙo ya shigo a wayata. Shi ne fa na duba kamar na san na gimbiyata ne, ga ni nan zuwa." Ta ce, "To sai ka zo, Allah ya kawo ka lafiya." Tana gama faɗar haka ta tashi ta shigewarta ɗaki, ta zauna gaban miro ta ƙara gyara fuskarta, ta ƙara kafa wani sabon ɗauri, ta feshe jikinta da turare, kana ta sanya takalmi masu tsini da suka ƙara mata kyau saboda ba tsayi ne da ita sosai ba. Ta ƙara fitowa dirarra mai kyan gani da jan hankalin duk wani lafiyayyen ɗa namiji. Ta zauna a falo, bata jima ba kuwa sai ga kiransa ya antayo, ga ya diro cikin gidan. Ta ce, "To shikenan, ga ta nan zuwa." A inda suka saba zama idan ya zo, nan ta fita, suka zauna gurin hutawa, ta kawo masa har da abinci. Sai firarsu kawai suke yi suna dare-dare. Shi kuwa Aryan jin an shigo gidan ne ya sa shi ya tashi, don a tunaninsa ɗan uwansa Sadiq ne ya zo gidan. Amma shiru, ganin bai shigo ba, ya tashi ya sauko falon ƙasa yana duba window, bai ga komai ba. Fita ya yi saboda ganin baƙuwar mota a gidan. Ai kuwa can ya hango Sana da ita da gayen nata. Sai fira kawai suke yi cikin shauƙin soyayya da jin daɗi. Wani baƙin ciki ne ya taso masa, kamar ya je ya same su ya musu dukan tsiya. Wata zuciyar kuma na dakatar da shi. Haka ya juya ya koma ciki, ransa ba daɗi. Gaba ɗaya ya kasa samun natsuwa da sukuni a tattare da shi. Haka kawai ya ji sam baya son ganinta da wani. Kasa jurewa ya yi da riƙe zuciyarsa ya fito, bai zame ko ina ba sai gurin da suke ya tunkara. Ya ce, "Ke Sana, Tashi ki wuce zuwa ciki, baki ga dare yayi ba ne? Kai kuma tun duk da garin Allah ya waye ka rasa lokacin da zaka zo fira sai yanzun nan da dare? Ba na son iskanci, Allah tashi ka bar gidan nan. Shi kuwa guy ɗin a tsammanin sa yayan Sana ne, saboda yadda yake ganin kamar suna yi masa yanayi. Ya ce, "Babban yaya, a yi haƙuri, wallahi na ƙagu ne da na ganta, yadda nake jin soyayyar tana bujuro min a zuciya, kasa jurewa na yi, kuma da yawunta na zo. A yi mana haƙuri a gafarce mu, hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Idan har an bani dama ba zan ƙara zuwa da dare ba, zan iya zuwa da safe da rana da yamma." Eh kuwa Aryan takaici kamar ya kashe sa, ya ce, "Da Allah ni rufe min baki, ba wannan na tambaye ka ba, je ka sai da safe." Gayen nan kuwa kallon sa na yayi cikin shauƙin soyayya da begenta, ya ce, "Baby na, ni na tafi, sai mun yi waya, I love you, zan yi kewarki sosai." Yana gama faɗar haka ko kallon Aryan bai ƙara yi ba, ya wuce ya nufi motarsa ya shiga. Gateman ya buɗe masa ya bar gidan. Aryan kuwa wani mugun kallo ya antaya wa Sana, wanda ya kaɗa mata 'ya'yan cikinta. Da sauri ta bar gurin, ta nufi ƙofar falo ta shige. Shi kuwa wurin gateman ya nufa, yana ganinsa kuwa ya zabura ya tashi, ya ce, "Kai Zoro, daga yau duk wannan gayen ya ƙara zuwa gidan nan ka buɗe masa gate ya shigo, wallahi sai na mugun hukunta ka, kuma a bakin aikinka, shashasha kawai." Ya ce, "Yallaɓai, ka yi haƙuri, wallahi ita ce ta ce da izininka ne, shi yasa na buɗe masa, amma tunda har na ji da yawun bakinka, ai wallahi ba shi ba, duk wanda ya zo in dai ta ɓangaren ta ne ba tare da ka sanar da ni ba, to ba zan ƙara buɗe masa ba." Ya ce, "Da dai ya fi maka, don komai zai ma iya faruwa." Yana gama faɗar haka ya wuce ciki. Tana zaune falo jikinta sai tsuma yake yi, ta san yau kashinta ya bushe a hannunsa, amma dole ta ɓoye tsoronta da fargabarta, don ba za ta taɓa nuna masa ita raguwa ba ce, saboda ya nuna ita ɗin ba komai ba ce. Ita kuwa sai ta sa shi ya durƙusa a ƙasan gwiwoyinsa yana neman soyayyarta. Ko kallon inda take bai ba, ya haura sama. Ta ce, "Yallaɓai." Banza ya yi mata yana tattakawa kan step. Da sauri ta bisa ta ce, "Ka ga yallaɓai, bai kamata kana yi min haka ba fa. Saurayina ne, son sa nake yi, ƙaunarsa nake yi, kuma aure na yake son yi. Ya za a yi ka je ka kore sa? Idan gidanka ne ba ka son in zauna in yi fira, ai sai mu dinga fita ƙofar gida muna yin fira. Ba wai ka zo ka kora sa ba." Juyowa ya yi cikin zafin nama da tafarfasar zuciya, ya kifa mata wasu wawayen maruka, sai da ta kife a gurin, kana ya ja ta, bai zame da ita ko'ina ba sai bedroom. Ya wullar da ita kan bed tare da soma yaga mata kayan jikinta, ya mayar da ita zigidir, kana ya soma janye kayansa ya haura kanta cike da mugunta, ya sakar mata wani zazzafan kiss, kana ya dawo kan breast ɗinta ya fara yi musu wata irin tsotsa yana zuƙa kamar zai tsinka mata su. Banda azaba ba abin da take fuskanta a hannunsa, sai ihu take yi masa tana kuka tana ba sa haƙuri, amma ya banza da ita. Sai ƙoƙarin ma shigarta da yake yi. Ai kuwa da yake ya fi ƙarfinta, ya samu ya danna zarmalulunsa da ƙarfi ta antaya cikin gidan daɗinta. Ai kuwa ya fara haƙarta cike da mugunta, sai abunganta kawai yake yi tana ihu, arna kuwa kawai yake kashewa yana darzarta, tana kuka tana ba sa haƙuri, amma a banza.